Muna ɗan tafe muku da waɗansu ƙayataccen labarai a wannan tashar tamu mai suna Hududullah TV, wadda take iya bakin ƙoƙarinta domin ta kawo sababbin ayyuka masu inganci. 'Yan sanda sun kama amarya a kan zargin kashe angonta da guba a Jigawa. Rundunar 'yan sandan Jigawa da ke arewacin Najeriya ta tabbatar da kama wata amarya bisa zargin kashe angonta makonni a bayan aurensu. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Lawal Shi'unsu Adama ya fitar, ya ce lamarin ya faru ne a ƙauyen Gwaza da ke yankin ƙaramar hukumar Jahun, bayan da aka zargi matar da amfani da shinkafar ɓera guba wajen kashe mijin nata. Bayanan farko da 'yan sandan suka samu sun kuma nuna cewa angon ya ci abincinsa na rana gida ɗaya, nan ya fara jinya, lamarin da ya aka gaggauta kai shi asibiti, inda likitoci suka tabbatar da mutuwarsa. Bayan da aka kama wadda ake zargin, ta tabbatar wa 'yan sanda cewa ita ce ta sa masa guban a abincinsa bayan da ta aiki wani ɗan uwanta ya siyo mata shi a kasuwa, inji sanarwar. Amaryar ta ce iyayenta ne suka yi mata auren dole da mutumin da ba ta so, abin da ta ce ya sa ta ɗauki matakin kashe shi. Tuni dai kwamishinan 'yan sandan jihar ya bayar da umarnin faɗaɗa bincike kafin gabatar da ita a gaban kotu. Ba wannan ne karon farko da ake samun matsalar kisa a tsakanin ma'aurata ba a Najeriya, wanda galibi hakan yana faruwa ne a sanadiyyar auren dole ko kuma saɓani. Shettima ya koma Najeriya a bayan halartar Taron Tattalin Arziki na Duniya. Mataimakin Shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya koma Abuja bayan balaguron da ya yi, inda ya shafe mako guda yana gudanar da harkokin diflomasiyya da tattalin arziki a ƙasashen Guinea Conakry da kuma Switzerland. Wata sanarwa da babban mai taimaka masa na musamman a kan harkokin yaɗa labarai Stanley Nkwocha ya fitar ya ce, mataimakin shugaban ƙasar ya isa filin jirgin saman Nnamdi Azikiwe a ranar Asabar, inda ya wakilci Shugaba Bola Ahmed Tinubu a wajen bikin rantsar da shugaban ƙasar Guinea Mamady Doumbouya, ya kuma jagoranci tawagar Najeriya zuwa Taron Tattalin Arziki na Duniya wato WEF karo na 56 a Davos. Da farko dai Shettima ya ziyarci birnin Conakry, inda ya halarci bikin rantsar da Shugaba Doumbouya, inda ya jaddada rawar da Najeriya ke takawa a cikin ƙungiyar ECOWAS da kuma buɗe sabbin hanyoyin haɗin gwiwa a tsakanin ƙasashen guda biyu a fannin noma da kuma masana'antu. A cewar mataimakin shugaban ƙasar, wannan tafiya fa ta nuna yadda gwamnatin Najeriya ta ƙara ƙaimi a wurin tabbatar da haɗin kan yankin Yammacin Afirka da kuma ƙudurin da ta ɗauka na sake farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa a ƙarƙashin Shugaba Tinubu. Zabtarewar ƙasa na kashe mutum bakwai a Indonesiya. Aƙalla mutane bakwai ne suka mutu a yayin da wasu sama da mutum 80 suka ɓace bayan zabtarewar ƙasa da ta afku a lardin Java ta Yamma a ƙasar Indonesiya. Zabtarewar ƙasar ta afku ne a yankin West Bandung da ke kudu maso gabashin babban birnin Jakarta a sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka kwashe kwanaki ana yi. Fiye da gidaje 30 ne dai suka ruguje a bayan da ƙasa ta binne wuraren zama, wanda ya yi sanadiyyar asarar rayuka tare da shafar mazauna yankin, inji wata sanarwa da Hukumar Daƙile Bala'o'i ta Duniya ta Indonesiya ta fitar. An kuma ba da sanarwar ambaliyar zabtarewar ƙasa da kuma matsanancin yanayi a yankin mafi baki ɗaya. Zabtarewar ƙasar ta afku ne a ƙauyen Pasir Guling da misalin ƙarfe 2:30 na safiyar ranar Asabar. An kwashe mutane da dama lami lafiya daga yankin da abin ya shafa, a cewar Abdul Muhari, shugaban sadarwa na Hukumar Bincike ta Ƙasa. Ukraine ta koka a kan hare-haren da Rasha ke kaiwa yayin da ake tattaunawar zaman lafiya. Ukraine ta yi Allah-wadai da wani sabon harin da Rasha ta kai cikin dare wanda ya yi sanadin mutuwar mutum ɗaya tare da jikkata wasu mutum 23, yayin da ake shirin komawa tattaunawa da Amurka da nufin kawo ƙarshen yaƙin. Ministan harkokin wajen Ukraine Andriy Sybiha ya ce mummunan harin, wanda shugaban Rasha Vladimir Putin ya ba da umarni a kai, ba wai kawai ya shafi mutanenmu ba ne, har ma dai da tattaunawar sulhu da ake yi. Tawagogin Rasha da Ukraine da Amurka sun yi taro a Abu Dhabi a karon farko tun bayan da Kremlin ta ƙaddamar da mamaya a kan maƙwabciyarta a shekarar 2022. A rana ta biyu na tattaunawar a Abu Dhabi, Sybiha ya ce harin da aka kai a cikin dare na nuna cewa bai kamata Putin ya kasance a Kwamitin Zaman Lafiya ba, sai dai a gaban kotu ta musamman.
A makon da ya gabata Shugaban Amurka Donald Trump shi ne ya bayyana cewa Putin ya karɓi goron gayyata na shiga kwamitin zaman lafiyar ƙungiyar da za ta mai da hankali a kan kawo ƙarshen rikice-rikice a duniya. Putin dai bai tabbatar da hakan ba. Ana ci gaba da zanga-zangar adawa da hukumar ICE a Minnesota. Ɗaruruwan 'yan kasuwa a jihar Minnesota sun rufe shagunansu a ranar Juma'a kuma dubban masu zanga-zangar sun fito a cikin tsananin sanyi don nuna adawa da kuma ayyukan samame da Hukumar Shige da Fice ta Amurka wato ICE ke ci gaba da gudanarwa a jihar. Zanga-zangar ta kuma ƙara ƙarfi ne a bayan masu shiryawa sun ƙarfafawa mazauna yankin gwiwa da su daina aiki ko kuma makaranta domin su fito su nuna adawa da hukumar ta ICE. Hukumar ICE dai ta shafe sama da makonni 6 tana gudanar da samame a jihar Minnesota a ƙarƙashin umarnin gwamnatin Donald Trump. Hukumar ta kuma bayyana aikin a matsayin wani mataki na kare lafiyar jama'a da nufin korar masu aikata laifuka da suka shigo ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Masu sukar wannan mataki sun yi iƙirarin cewa abin na shafar 'yan cirani da ba su da wani laifi kuma ana haɗawa da wasu 'yan Amurka. A yayin samamen, an kuma tura dubban jami'an tsaro na tarayya zuwa Minnesota a matsayin wani ɓangare na aikin da aka yi wa laƙabi da Operation Metro Surge. Kotu ta fara zaman yanke hukunci a shari'ar jagoranta na adawa a Afirka ta Kudu. Dubban magoya bayan ɗan siyasar Afirka ta Kudu Julius Malema su ne suka hallara a gaban wata kotu a ranar Juma'a a daidai lokacin da kotun ta fara zaman sauraron bayanai a gabanin yanke hukunci a shari'ar da ake masa a bisa zargin mallakar bindiga ba bisa ƙa'ida ba. Julius Malema, wanda ya shahara saboda irin nau'in siyasar, yana iya rasa kujerarsa a majalisar dokokin ƙasar idan har kotu ta yanke masa hukuncin ɗauri na fiye da watanni 12. A watan Oktoban da ya gabata ne dai aka same shi da laifin harba bindiga ba bisa ƙa'ida ba a yayin bikin cika shekaru 5 na EFF a shekarar 2018. Hukunci mafi tsauri da kotun za ta iya yanke masa shi ne zaman gidan yari na tsawon shekaru 15. Malami ya zargi DSS da yi wa shari'arsa zagon ƙasa. Tsohon ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin tarayya Abubakar Malami SAN ya zargi hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS da wasu ayyukan da ya ce suna da nufin tauye masa haƙƙinsa na samun adalci a shari'ar da ake masa. A wata sanarwa da mai taimaka masa na musamman a kan harkokin yaɗa labarai Mohammed Bello Doka ya sanyawa hannu, Malamin ya ce ana ci gaba da hana shi ganawa da lauyoyinsa, lamarin da ke kawo masa cikas a wurin kare kansa daga zarge-zargen da ake masa. Ya kuma bayyana abin da hukumar ta DSS ɗin ke yi dai a matsayin wani mataki na yi wa doka zagon ƙasa. Sanarwar ta ce, waɗannan jerin abubuwan da ke faruwa suna nuni da wani tsari na kama mutum kafin ma a gudanar da bincike, inda ake neman tattara shaida bayan tsarewa, matakin da ya saɓawa doka da kuma 'yancin da tsarin mulki ya ba shi, inji sanarwar. Sanarwar ta kuma ci gaba da cewa kama shi da aka yi ya zo ne a daidai lokacin da ke buƙatar ya kare kansa a shari'ar da hukumar ta EFCC a gaban Babbar Kotun Tarayya. Malamin ya kuma ƙara jaddada aniyarsa na kare kansa a gaban kotu. NNPP ta mayar wa Abba Kabir martani a kan ficewa daga jam'iyyar NNPP. Jam'iyyar New Nigeria Peoples Party wato NNPP ta yi kakkausar suka a kan matakin da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ɗauka na ficewa daga jam'iyyar, inda ta bayyana matakin a matsayin rashin mutunta masu kaɗa ƙuri'ar da suka ba shi gagarumin goyon baya a shekarar 2023. A cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Ladipo Johnson ya fitar, jam'iyyar ta ce matakin da Gwamna Yusuf ya ɗauka tamkar cin amana ce al'ummar jihar Kano ne waɗanda cewarta tamkar cin amanar al'ummar jihar Kano ne waɗanda a cewarta sun kaɗa masa ƙuri'a ne sakamakon daɗewar da ya yi yana tare da tafiyar siyasar ta Kwankwasiyya. Muna matuƙar takaicin yadda Gwamna Abba Kabir Yusuf, mutumin da al'ummar jihar Kano suka damƙa wa al'ummar jihar kan ƙarfin biyayya da kuma sadaukarwa da ya yi na tsawon shekaru da dama da ya yi wa tafiyar Kwankwasiyya, a yanzu ya zaɓi ya ci amanar da aka miƙa masa, inji sanarwar. Ta kuma ƙara da cewa wannan mataki na iya mayar da jihar Hannun waɗanda suka daɗe suna adawa da ci gabanta da kuma muradun al'ummarta. Jam'iyyar NNPP ta buƙaci magoya bayanta a Kano da su kwantar da hankalinsu tare da bin doka su kuma yi taka-tsantsan a kan duk wani abu da zai iya haifar da tarzoma a siyasance ko kuma tada zaune. Rasha ta kai hari a kan Ukraine a yayin da tattaunawa kan kawo ƙarshen yaƙin ke gudana. Rasha ta ƙaddamar da hare-haren jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami a kan Ukraine a cikin dare, inda ta kashe mutum ɗaya tare da raunata wasu mutum 23, duk da cewa ta shiga tattaunawa da Amurka da nufin kawo ƙarshen yaƙin. Magajin garin Kyiv, babban birnin ƙasar Ukraine, ya ce mutum ɗaya ya mutu, huɗu kuma sun jikkata a sakamakon wani ƙazamin hari da Rasha ta kai, a yayin da magajin garin Kharkiv ya bai wa rahoton cewa mutane 19 ne suka jikkata a wani hari da aka kai a birnin. Tawagogin Rasha da kuma Ukraine da Amurka sun yi taro a Abu Dhabi a tattaunawar farko na ɓangarorin guda uku tun bayan da Kremlin ta ƙaddamar da mamaye maƙwabciyarta a shekarar 2022. Wata majiya ta shaidawa BBC cewa an samu ci gaba a tattaunawar amma kuma har yanzu ba a warware muhimman batu da ya shafi mallakar yankunan ba. Rasha ta mamaye kusan kashi 20 na yankunan Ukraine, gami da sassan yankin gabashin Donbas. Kremlin na so ta ci gaba da riƙe waɗannan yankunan har ma da ƙarin wasu, amma kuma Ukraine ta dage a kan cewa hakan ba zai yiwu ba. Manoma a Zimbabwe sun nemi taimakon Trump a wurin karɓar diyya daga gwamnatin ƙasarsu. Tsofaffin manoma fararen fata na Zimbabwe suna neman gwamnatin Amurka a kan ta taimaka musu a domin samun diyya daga gwamnatin ƙasar a kan gonaki da aka ƙwace a ƙarƙashin mulkin tsohon Shugaba Robert Mugabe. Wata ƙaramar ƙungiyar manoma ta tabbatar da cewa ta rubutawa wani kamfani ne da ke da alaƙa da Shugaba Trump wasiƙa a domin ya matsa wa Washington lamba don neman a gaggauta biyan su diyyar fiye da dala biliyan 3 da suke bin gwamnatin Zimbabwe. Wakilin ƙungiyar manoma Bud Whittaker ya shaida cewa da yawa daga cikin mambobin yanzu sun tsufa kuma suna neman masu sayen hannayen jari da suka samu daga gwamnati a matsayin diyya. Gwamnatin Zimbabwe ta ƙwace gonaki da fararen fata sama da 4,000 daga shekara ta 2000 a matsayin wani ɓangare na manufofin gyara abubuwan da suka faru a zamanin mulkin mallaka. Shugaban Ivory Coast ya ƙaddamar da sabuwar majalisar ministoci. Shugaban Ivory Coast Alassane Ouattara ya sanar da sabuwar majalisar ministocin ƙasar, inda babu wasu manyan sauye-sauye baya ga ficewa daga gwamnatin ministan noma Kobenan Kouassi Adjoumani, wanda ke da alaƙa ta ƙut-da-ƙut da Shugaba Ouattara. Téné Birahima Ouattara, ɗan'uwan Shugaba Alassane Ouattara, wanda a baya shi ne ministan tsaro, ya zama mataimakin firaminista gami da matsayinsa na baya. Robert Beugre Mambe, mai shekaru 72, wanda aka sake naɗawa a matsayin firaministan Ivory Coast a farkon wannan makon, ya jaddada cewa sabuwar majalisar za ta ba da fifiko a kan muradun jama'a da haɗin kan ƙasa da kuma ci gaban tattalin arziki. Sabuwar majalisar ministocin ƙasar za ta iya dogaro da goyon bayan sabuwar majalisar dokokin ƙasar a ƙarƙashin jagorancin Patrick Achi, tsohon firaministan. Jam'iyya mai mulki Rally of Forces for Democracy and Peace wato RHDP ita ce ke riƙe da sama da kashi 75 na kujerun majalisar dokokin. Martanin da Harry ya mayar wa Trump a kan caccakar NATO. Yarima Harry na Masarautar Birtaniya ya yi kira da a mutunta tare da faɗin ainihin gaskiyar sadaukarwa da sojojin ƙungiyar tsaro ta NATO suka yi a lokacin fagen daga a Afghanistan. Harry ya ce shi ma ya yi aiki a wannan lokacin kuma har ma ya ƙulla abota da mutane da dama. Sau biyu dai ana tura Yarima Harry a cikin tawagar sojojin Birtaniya izuwa Afghanistan. Yarima Harry ya yi kalaman ne a yayin da yake jinjina ga sojojin ƙungiyar tsaro ta NATO da aka kashe a fagen daga, a ciki har da sojin Birtaniya mutum 475. Yariman na mayar da martani ne a kan taƙaddamar da kalaman Shugaba Donald Trump na Amurka ta haddasa a hirarsa da kafar yaɗa labarai ta Fox News a ranar Alhamis. Mr. Trump ya ce sam Amurka ba ta taɓa buƙatar dakarun tsaro Na NATO ba, amma dan an yi magana sai su ce sun tura dakaru Afghanistan sun kuma zauna a can na ɗan lokaci, ba ma a sahun gaba suke a fagen daga ba. Trump ya ce ba shi da tabbaci ko sojojin ƙawancen za su taimakawa Amurka idan buƙatar hakan ta taso. Kalaman Mr. Trump sun janyo Allah-wadai daga ƙasashen Turai, inda Firaministan Birtaniya Sir Keir Starmer ya kira su da cin mutunci da kuma tozarci. Birtaniya da dai sauran ƙasashe sun bi Amurka izuwa Afghanistan bayan ƙawancen tsaro na NATO inda ya ɗauki mataki jim kaɗan bayan kai hari a ranar 11 ga watan Satumba a cibiyar kasuwancin Amurka da ma'aikatar tsaro ta Pentagon, harin da ƙungiyar Al-Ƙa'ida ta ɗauki alhakin kaiwa a ƙarƙashin jagorancin Osama bin Laden. Shugaba Trump dai ya ce babu wata rawar a zo a gani da dakarun ƙawancen na NATO suka yi da suka cancanci a yaba musu. Yarima Harry ya ce a shekarar 2001 a karon farko a tarihin NATO, inda ta ɗauki matsayin tsayawa kafaɗa da kafaɗa da Amurka ta hanyar kutsawa Afghanistan a ƙoƙarin tabbatar da tsaron Turai baki ɗaya. An kira aminai kuma sun amsa kiran, inji Harry. Dubban rayuka sun sauya, iyaye sun binne 'ya'yansu maza da mata da suka mutu, 'ya'ya sun zama marayu, iyalai sun shiga mawuyacin hali. Don haka ya kamata a mutunta sadaukarwar da suka yi. Lokaci ne na zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya da nuna halacci da diflomasiyya da zaman lafiya. Mece ce makomar NNPP bayan ficewar Gwamna Abba Kabir Yusuf? A ranar Juma'a ne dai gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar NNPP a hukumance, wadda a ƙarƙashinta ne aka zaɓe shi a matsayin gwamna. Gwamnan, wanda ɗaya ne daga cikin jiga-jigan tafiyar Kwankwasiyya da tsohon gwamnan jihar Rabi'u Musa Kwankwaso ya assasa, ya ce ya fice daga jam'iyyar NNPP ne saboda rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar, wadda a cewarsa ya fita ne a domin fifita buƙatun al'ummar Kano. A shekarar 2023 ne dai aka zaɓi Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP bayan da ya kayar da babban abokin hamayyarsa Nasiru Yusuf Garo na jam'iyyar APC mai mulkin jihar a lokacin. Dama an kwana biyu ana raɗe-raɗin fitar gwamnan daga jam'iyyar tasa, lamarin da ya haifar da ruɗani a lamuran siyasar jihar. Ficewar Gwamna Abba daga jam'iyyar NNPP na nufin cewa ya raba gari da tafiyar Kwankwasiyya ta ubangidan siyasarsa. Ana tunanin gwamnan zai tafi da manyan jiga-jigan gwamnati waɗanda su ma ƙusoshi ne a tafiyar ta Kwankwasiyyar. Wannan ne ya sa mutane da dama ke tambayar ina makomar tafiyar na Kwankwasiyyar a jihar, wadda siyasarta ke ɗaukar hankali a Najeriya. Kabiru Sufi malami ne a kwalejin ilimi da kuma share fagen shiga na jami'a da ke Kano, kuma mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum, ya ce tafiyar Kwankwasiyya ta yi babban rashi. A halin yanzu Kwankwasiyya da ma dai jam'iyyar NNPP a gwamnatance ta rasa jiha guda ɗaya da take tunƙaho da ita, inji shi a lokacin da yake nuna irin giɓin da tafiyar ta samu. Masani akan harkokin siyasa ya kuma ƙara da cewa giɓin ya ƙara faɗi ne kasancewar ba gwamnan ba ne kaɗai zai fice daga jam'iyyar ba. Akwai muƙarrabansa da 'yan majalisa na tarayya da kuma na jiha da dama da za su bi shi, waɗanda kuma duk 'yan jam'iyyar da ya fitar waɗanda kuma duk 'yan jam'iyyar tafiyar ne, kasancewar masu riƙe da madafun iko a jam'iyyar na taimaka mata sosai. Akwai muƙarrabansa da 'yan majalisa na tarayya da na jiha da dama da za su bi shi, waɗanda kuma duk 'yan jam'iyyar tafiyar ne, kasancewar masu riƙe da madafun iko a jam'iyyar na taimaka mata sosai. Sai dai Sufi ya ce an san Kwankwasiyya da ƙoƙari da kuma juriyar hamayya, amma duk da haka samun masu riƙe da mulki suna taimakawa a wajen ciyar da tafiyar da kuma harkokinta domin ƙara mata tagomashi. Masanin ya ce za a samu matsala a wajen tantancewa ne kasancewar Kwankwaso ya baiwa magoya bayansa izinin cewa za su iya tafiya tare da gwamnati. Wannan sanarwar ta Kwankwaso za ta haifar da ruɗani, inda za a yi wahalar tantance waɗanda suka fice da gaske da kuma waɗanda suka bi umarnin Kwankwaso a wajen bin gwamnan. Sai dai duk da ficewar gwamnan, Da kuma wasu jiga-jigan jam'iyyar da ke tunanin za su fita, masanin ya ce tafiyar Kwankwasiyya za ta iya tsayawa da ƙarfinta idan jagororinta sun yi abin da ya dace. Makomarta za ta danganta ne dai da irin matakin da jagororinta, musamman ma shi Kwankwason, ya ɗauka, musamman a ɓangaren fitar da sabon shugabanci na tafiyar. Sufi ya ce, idan aka yi gaggawar fitar da sabon tsari suka kuma ɗora daga inda aka tsaya, za a samu sauƙin matsala. Idan ba a tsaya jimami mai tsawo ba aka ɗauki mataki a cikin sauri domin ci gaba da harkoki, to wataƙila raunin ba zai zama mai yawa ba, amma idan aka yi jinkiri aka tsaya jan ƙafa, lallai lamarin zai taɓa tafiyar sosai, inji shi. A watan Disamban shekarar 2025 ne dai aka fara maganar cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf zai bar ubangidansa na siyasa, wato Rabi'u Musa Kwankwaso, domin komawa APC. Ana cikin muhawara a kan batun ne rahotanni suka bayyana cewa mataimakin gwamnan jihar Aminu Abdulsalam ba zai bi gwamnan ba, lamarin da ya ƙara fito da alamar ɓarakar a fili. Yanzu dai Gwamna Abba Kabir Yusuf ya fice daga jam'iyyar ta NNPP, kuma tuni lamarin ya haifar da ruɗani na siyasa a jihar, inda a cikin Kwankwasiyya yanzu aka samu waɗanda ake kira da a ci daɗi lafiya domin kwatanta masu bin gwamnan da kuma 'yan wahala ba ta kisa domin kwatanta masu bin Kwankwaso. A halin yanzu dai za a iya cewa kai ya rabu, sannan mabiya na cikin ruɗu dangane da ko wanne ɓangare za su bi, Abba ne ko kuma Kwankwaso. Rikicin ya ƙara ta'azzara ne dai a jam'iyyar NNPP a mazaɓar Gargari da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ta sanar da korar Hashim Dungurawa daga jam'iyyar, duk da cewa na hannun damar Rabi'u Kwankwaso ne kuma shugaban jam'iyyar ne a jihar. Sai dai ba a daɗe ba da wannan matakin, uwar jam'iyyar ta sanar da rushe shugabancin jam'iyyar a jihar baki ɗaya. Mece ce makomar jagoran addinin Iran? Jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei, wanda ke ɓoye a wuri na sirri, a 'yan kwanakin nan yana cike da sanin cewa ana sanya idanu a kansa fiye da lokutan da suka gabata a baya. A lokacin da yake tattaunawa abin da Amurka za ta iya yi domin taimaka wa masu zanga-zanga a Iran, Shugaba Trump ya ayyana sunayen Qasem Soleimani da kuma Abu Bakr al-Baghdadi, wani tsohon babban jami'in sojin Iran kuma muhimmin ƙusa a Gabas ta Tsakiya da aka kashe bisa umarnin shugaban ƙasa a ranar 3 ga watan Janairun shekarar 2020 a wani harin jirgi maras matuƙi a wajen babban filin jirgin saman Bagadaza. Shi kuwa Abu Bakr al-Baghdadi, wanda shi ne jagoran ƙungiyar IS, ya kashe kansa ya yi tare da wasu 'ya'yansa guda biyu a lokacin da ya tayar da abin fashewar da ke hannunsa a ranar 27 ga watan Oktoban shekarar 2019, a lokacin da sojojin Amurka suka kai samame maɓoyarsa da ke arewacin Siriya bisa amincewar shugaban ƙasar. Amma shi Ayatollah Khamenei ka iya la'akari da yadda shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah ya gamu da ajalinsa. An kashe Nasrallah ne a ranar 27 ga watan Satumban shekarar 2024 a wani hari ta sama da sojojin Isra'ila suka kai maɓoyarsa da ke ƙarƙashin ƙasa mai zurfin ƙafa 60 a ƙasan wani gida da ke birnin Beirut, inda yake ganawa da manyan kwamandojinsa. Kama Shugaba Nicolas Maduro na Venezuela da sojojin Amurka suka yi a baya-bayan nan a Caracas, babban birnin ƙasar, ka iya zama izina ga Ayatollah. To sai dai babu tabbas a kan tasirin da kawar da jagorancin addinin Iran ɗin ya yi wa zanga-zangar da ake ci gaba da yi a Iran da ma makomar Jamhuriyar Musulunci idan har aka cire shi daga mulkin ƙasar. A yanzu Shugaba Trump na nazari game da zaɓin matakin da zai iya ɗauka a Iran. Ko me jagoran addinin ke ciki shi da gwamnatinsa? Ayatollah Khamenei mai shekaru 86 ya kasance mutum na baya-bayan nan da wasu Iraniyawa ke ƙi. An ɗauki masu zanga-zanga a ƙasar na ta kiraye-kirayen kawar da gwamnatinsa.
Ya kasance shugaban da ake yawan zargi da zalunci a ƙasar, yayin da ake zargin gwamnatinsa da kasancewa cikin mafiya tauye haƙƙi a duniya. A shekara 36 da gwamnatinsa ta ɗauka tana mulki da sunan Musulunci, ya riƙa zartar da ƙudurori da suka saɓawa Amurka da ƙasashen Yamma, a yayin da yake dogara da Rasha da China domin tafiyar da al'amura. Ya kuma riƙa aiwatar da ƙudurorin makamashin nukiliya a ƙasar, wani abu da ya sa ƙasar zama ta biyu da ke fuskantar takunkumai a duniya bayan Rasha, lamarin da ya sa ƙasar ta zama cikin talauci a faɗin lamarin da ya sa ƙasar ta zama cikin talauci da faɗi-tashi. Ƙoƙarinsa na samun ƙarfi a yankin Gabas ta Tsakiya ya jefa yankin cikin tashin hankali. Kiraye-kirayensa na kawar da Isra'ila ya sa Isra'ila a cikin yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya. Bayan ɓarkewar zanga-zangar a baya-bayan nan, Ayatollah Khamenei ya bai wa jami'an tsaron ƙasar damar yi wa masu zanga-zangar kisan kiyashi. Katse intanet da aka yi a ƙasar ya sa an kasa tantance yawan kashe-kashen da aka yi, amma kuma bayanai na cewa jami'an tsaro sun kashe dubban masu zanga-zanga ba iya garuruwa da birane ba har ma da ƙauyuka, wani abu da ke nuna girman zanga-zangar. Cire shi ta hanyar hare-hare ko kuma kamu zai haifar da sauyin gwamnati a ƙasar tare da buɗe hanyar samar da sauye-sauye da kuma tsare-tsare da manufofin gwamnatin ƙasar ke yi. Kawo yanzu babu tabbas kan wanda zai gaje shi, tashin hankali da rikici ka iya biyo baya, to amma akwai yiwuwar dakarun juyin juya hali ka iya cike gurbinsa ta hanyar kafa gwamnatin mulkin soji. Wasu daga cikin jagororin gwamnatin za su yi maraba da cire Ayatollah Khamenei daga mulki, a cewar Arash Azizi, malami a Jami'ar Yale wanda ya rubuta littafin What Iranians Want. A shirye wasu manyan ƙusoshin gwamnatin suke don sauye-sauye tare da yin watsi da Khamenei, kuma suna son yin wasu manyan sauye-sauye tare da watsar da wasu manufofi na gwamnatin Jamhuriyar Musuluncin, don haka za su yi maraba da hare-haren Amurka a matsayin damar samun ci gaba. Kakakin Majalisar Dokokin Iran na yanzu, Mohammad Bagher Ghalibaf, mai shekara 64, mamba ne a rundunar dakarun juyin juya hali mai rajin mulkin kama-karya, ya kuma ajiye kakinsa ya riƙa sanya na farar hula, ya yi fice a wajen goyon bayan gwamnati. Ya kuma yi fice a wajen goyon bayan gwamnati, amma duk da haka Ayatollah Khamenei bai taɓa amincewa da shi 100% ba, masu tafiyar da gwamnatinsa na zarginsa da kasancewa kura da fatar akuya wanda ke jiran dama. Akwai kuma yiwuwar wasu daga cikin gwamnatin masu matsakaicin ra'ayi za su karɓi mulkin ƙasar. Tsohon shugaban ƙasar, Hassan Rouhani, na daga cikin waɗanda ake kallo a haka, ya jima yana kafa kansa a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa mai matsakaicin ra'ayi da ke son kawo sauyi a lokacin da tsohon shugaban ƙasar ya rasu, kuma masana na kallon masu son kawo sauyin a matsayin masu muhimmanci. To amma mutumin da mafi yawan mutane ke ambata a garuruwa da birane irin shi ne a garuruwa da dai sauran birane irin shi ne ɗan gidan Iran, Yarima mai jiran gado Reza Pahlavi mai shekara 65 da ke zaman gudun hijira a Amurka. A shekarun baya-bayan nan dai Reza Pahlavi ya ƙarfafa kansa a cikin Iran, inda da dama ke kallon lokacin gwamnatinsa, musamman shekarun 1970, a matsayin mafiya jin daɗi a ƙasar. Lokaci ne da Iran ke cikin ƙasashen da take ci gaba a lokacin da ba a maganar siyasa. Sai dai ana ganin Reza Pahlavi ba zai iya haɗa kan ƙasar tasa ba, hasali ma wasu na kallonsa a matsayin wanda zai assasa rabuwar kai a faɗin ƙasar. Sannan kuma ya gaza iya haɗa kan Iraniyawa da ke ƙasashen waje a ƙarƙashin inuwa guda, maimakon haka ya zaɓi ya yi gwagwarmayar shi kaɗai, yana mai iƙirarin cewa ƙasar na bayansa. Ko da shi kaɗai ne jagoran Iraniyawa za su riƙa gunaguni a cikin ƙasar, wasu na ganin kamar ba zai iya ba, Saboda babu wata ƙungiya ko da ɗaya ce a Iran da ke shirye karɓar masa mulki. To sai dai zanga-zangar baya-bayan nan ta fara sauya wannan tunanin saboda an ji yadda masu zanga-zangar ke ta ambato sunansa a matsayin wanda kawai zai iya karɓar mulki daga wannan gwamnati. To amma kasancewar yana samun isasshen lokaci a maɓoyarsa da ke ƙarƙashin ƙasa, Ayatollah Khamenei ka iya nazarta abubuwan da suka faru na tsawon mako 3 da suka gabata da kuma halin da ake ciki. Zai iya gamsuwa cewa gwamnatinsa na iya yi masa biyayya sau da ƙafa, babu alamun turjiya ko kuma rashin saɓani a rundunar juyin mulkin na halin a rundunar juyin juya hali a ƙasar, wadda aka kafa a domin baiwa gwamnati kariya. Sai dai kalaman Trump sun nuna cewa Amurka za ta iya kai hare-hare a kan sansanonin dakarun juyin juya hali da sauran jami'an tsaron ƙasar tare da karya rundunar, wani abu da zai baiwa masu zanga-zangar damar ci gaba da fitowa har ma dai su ƙaru don hamɓarar da gwamnatin. Ya nuna cewa masu zanga-zangar su ci gaba da magana sannan kuma su mamaye gine-gine na gwamnati da kuma taimako na kan hanya, inji shi. Cikin shekaru 16 da suka gabata ne Iraniyawa sun riƙa fitowa suna zanga-zangar adawa da gwamnatin Ayatollah Khamenei. Ta ƙarshe dai da aka yi a ƙasar ita ce ta shekarar 2022 bayan mutuwar wata matashiya a ƙasar Mahsa Amini a hannun jami'an tsaro saboda rashin sanya hijabi yadda ya kamata. Mutuwarta ta janyo ɓarkewar zanga-zangar 'yancin rayuwar mata wadda aka ɗauki lokaci ana yi, inda jami'an tsaro suka riƙa kashe masu zanga-zangar. An fara zanga-zangar ne dai baya-bayan nan ne saboda matsin tattalin arziki da kuma tsadar biredi. 'Yan kasuwar sun dakatar da harkokinsu saboda karyewar darajar kuɗin ƙasar wato riyal. 'Yan ƙasar da dama ba sa samun abin da za su ci, talauci ya bazu a ƙasar saboda yawan takunkuman da aka sanya mata da kuma rashin iya mulki da ake zargin jagorancin ƙasar. Haka kuma Iran na fuskantar ƙarancin ruwan sha da lantarki da iskar gas duk kuwa da kasancewarta ta biyu da ta fi albarkar gas da ba a tono ba a duniya. Jagoran addinin ya kuma yarda cewa 'yan kasuwa da suka fara zanga-zangar a ƙarshen watan da ya gabata na da babban dalilin yinta. Ayatollah ya ce gwamnati na bakin ƙoƙarinta a wajen magance matsalar, to amma ya ce maƙiya ne suka assasa ta. Hussaini, Hussaini, ok baya nan. Ba kowa. Suna ga kuɗin abin nan. Eh. A kai wannan lafiya lafiya. Na gode sosai.
Ya bani ɗansa.
Eh.
Na ɗan yi testing ɗinsa.
Mm.